بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا بلغنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana yau ta Talata, yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 28 ga watan huɗu shekara ta 2020. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a makarantar Ramadan, wanda muke ƙoƙarin sanin ma'anonin Ƙur'anin da kuma roƙon Allah ya azurta mu da aiki da shi. Muna cikin Suratul An'am, mun tsaya a waccan rana mun tsaya kan aya ta 110, yau za mu ɗora kan aya ta 111. Kafin nan akwai wasu tambayoyi da za mu amsa a taƙaice. Na'am.
Tambaya ta farko yana tambaya ne akan yin hukuncin yin allura cikin azumi.
To, allura a cikin azumi, allura iri biyu ce, akwai allura wacce ake yin ta wacce ba ta tsaya matsayin abinci, wannan babu laifi, ba kuma ta karya azumi, babu laifi a yi ta. Da allurar da take kamar drum wanda za a yi ta ma mutum yana zama kamar abinci a gare shi, wannan ita sadda duk ake ma mara lafiya wannan azuminsa ya karye, tunda zai zauna ya ta amfanuwa da abin da ake mai na wannan allurar ba tare da ya ci komai ba. Wallahu alam.
Sai mai tambaya ta biyu yana tambaya akan mutum ya dinga wasa da gabansa har wani abu ya fita a gabansa, me hukuncin azuminsa?
Wani abu mai?
Misali fitar maniyyi ko kuma fitar mazi.
To, wannan malamai sun saɓani wanda zai wasa da gabansa, abin da ake ce ma istimna'i kenan. Ƙoƙarin biyan sha'awa ta hanyar wasa da al'auran wato mutum. Malamai sun saɓani, wasu suna ganin wannan baya karya azumi sai dai mutum ya yi babban laifi, ya yi babban zunubi sai ta tuba. Wasu suna ganin jumhuru suna ganin azumi ya karye da wannan abu da ya yi, sai dai kuma zai ramuwa ko ba zai ba. Wasu suka ce inda wato ba da gangan yayi ba, bisa jahilci yayi, shi jahili ne ko irin sabon shiga musulunci bai san hukunce-hukunce ba na shari'a, wannan babu komai a gare shi. Amma wanda ya da gangan ya sani, suka ce wannan azuminsa ya karye kuma zai rama azumin, amma babu kafara a kan shi. Saboda haka dai a taƙaice ganganci ne mutum ya je ya yi wasa da gabansa har ya fitar da maniyyi na azumi, ko ba azumi ba ma an hana, tunda cewa ainihin su bayan Allah na ƙwarai ba sa yin wani abu su biya buƙatar su ba ta hanyar matansu ba ko kuma kuyangunsu. Wallahu alam. To, inda za mu ɗora a alarama, bismillah, walau annana nazzalna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Na'am, wannan aya cikon karatunmu ne na jiya, inda a jiya muka ji cewa su kafirai sun rantse ƙololuwar rantsuwarsu cewa idan Allah, wato idan annabi ya zo masu da wata mu'jiza, aya kenan, to za su yi imani. Suka rantse suka ce la yu'minun nabi, lalle za su yi imani da shi Ƙur'ani da kuma abin da annabi ke gaya masu. To shine sai aka ci gaba aka ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da za mu saukan masu da mala'iku, su mala'ikun su zo su ba su bayani, su yi masu, su ba su labarin cewa wannan risala ta manzo gaskiya ce. To da za mu yi masu haka, wa kallamahumul mauta, kai a mata da matattu ma su yi masu magana su ce wannan risalar ta manzo gaskiya ce. Wa sharna alaihim kulla shay'in qubula, Allah ya ce kai mu mata ya masu da duk kowane abu mu ta gashi nan ya fuskance su yana musu bayani wannan abin da annabi ke faɗi gaskiya ne. Duk da za mu yi masu haka, Allah maɗaukaki ya ce ma kanu liyu'minu, ba za su kasance sun yi imani da shi a Ƙur'anin ba, illa an yasha Allah, sai idan Allah ya so hakan. Walakin na aktharahum yajhalun, sai dai mafi yawansu su suna jahiltar abin da Allah Maɗaukaki ya saukar na manzancin manzo. Ba sa yadda sai sun sanya wani sharaɗi cewa sai an sauka masu da aya kaza, sai sun ga mu'jiza kaza. Inda suna da imani ba sa aiki da jahilcinsu, ai shi kan shi manzo aya ne, shi kan shi a matsayin shi aya ne, kuma ƙur'anin aya ne, don an ce su zo da kamar ƙur'anin suka kasa. To amma ina haka can wata ayar Allah ke ba mu labari cikin sura An'am ɗin kafin wannan wurin, wato a baya kenan da muka karanta ko kuma tana gaba. Allah ya ce qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Wato suka ce lan nu'mina, ba za mu taɓa imani ba da duk abin da kake gaya mana, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, har sai an zo mana da irin kwatankwacin abin da manzannin Allah suka zo da shi na mu'jizoji. Annabi Isa ya zo yana tayar da matattu, ainihin su tashi su rai, kuturu ya safai ya dawo da yatsunsa, makaho ya warke, hakanan duka Annabi Musa sanda da sauransu. To kai ma haka, sai irin wannan mu ma sai an zo mana da su. Wannan kun ga duka izgilanci ne. Shi yasa kullum idan ka ga gaskiya bi ta kawai, kar ka sanya sharaɗi sai ka ga kaza ka ga kaza. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, Allah ya tsare mu da ɗabi'a irin tasu. Me Allah ya ce?
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Hakanan mukan sanya ma kowane annabi aduwan, wato ɗan adawa, mai masa ƙiyayya ko mai nuna masa ƙiyayya. Shayaɗinal insi wal jin, daga cikin shaiɗanun mutane daga kuma shaiɗanun aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sashin su yakan yi masashi wahayi na zance na ƙayatarwa, wato zance mai ƙayatarwa. Su sashin wanda suke masu adawa ga manzanni, To sai sashin su su riƙa masashi wahayi na zance na ƙayatarwa, suna raɗa masu, ku gaya mashi kaza, ku yi masa kaza. Kamar manzo sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa za su yi ma Qurayshawa irin wannan wahayin. To kowane annabi haka Allah ya ce, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin. Wannan ana haƙurtar da manzo ne sallallahu alaihi wasallam, ana so a nuna masa idan yanzu Qurayshawa suna ta adawa da shi, sun ƙi su saurare shi, ya kira su ya nuna masu gaskiyar abin da ya zo da shi, su imani sun ƙi, to ya kwantar da hankalinsa kai ya damu, ba farau ne a kansa ba, annabawan da suka zo kafinsa su ma an yi masu irin wannan. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, ma'ana qablaka kenan. Kowane annabi da ya zo gabaninka mun sa masa aduwan, maƙi ko ɗan adawa, shayaɗinal insi wal jin. Daga ina ake samun ‘yan adawan? Shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Ashe kaga cikin mutane akwai shaiɗanu, kuma a cikin aljanu akwai shaiɗanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, sashin suke ma wahayi, wato sashi wahayi, zukhrufal qawli ghururan, zance mai ƙayatarwa na ruɗu, haka za su riƙa masu shi, kamar yadda wata ayar Allah Maɗaukaki yake ba mu labari cikin Ali Imrana, fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik. Idan sun ƙaryata ka, kar ka damu, kai haƙuri, sun ƙaryata manzanni gabaninka. Hakanan a cikin suratul An'am dai can baya mun karanto Allah ya ce wa laqad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa utu hatta atahum nasruna. Allah maɗaukaki ya ce wa laqad kuzziba rusulun min qablika, hakika sun ƙaryata manzanni da suka zo gabaninka, fasabaru, sai suka yi haƙuri manzannin, alama kuzzibu, akan abin da aka yi masu na ƙaryata su, wa uzu, da abin da aka yi masu na cutarwa, hatta atahum nasruna, har sai da nasarar mu ta zo masu, suna haƙuri game da abin da ake masu. Ku dubi Annabi Musa, ba irin sharrin da bani Isra'ila ba su yi masa ba, har ma cewa suka yana da gwaiwa, suka ce kaza, suka ce kaza, suka ce ba za su yi imani da Allah ba sai sun ga Allah ƙarara. Irin wannan duka sun an masa, to ake gaya ma annabi ya haƙuri. Haka nan wata ayar da cikin suratul Fussilat Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablika. Abinda fa ake gaya maka nan ba wani abu ne face an faɗi irinsa ga wanda suka zo, manzannin da suka zo gabaninka. In wato inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim. Ga ka'ida ce kawai Allah ya aji, ba yadda za a yi. Kullum sai an sami shaiɗanun mutane, sai kuma an sami shaiɗanun aljanu, kuma sai sashin su ya riƙa masashi wahayi. Ku duba yanzu ko matasa lalatattu, sai ka ga kamar wahayi suke ma wato sashi wahayi. Dandanan sai ka ga yaro in lalatacce ne, kai ka ce wani magana iso, abokan shi shaiɗanu dandanan sun ja shi. Kamar yadda yaro nagari shi kuma sai ka ga kamar magana iso, abokansa nagari dandanan shi ma yana tare da su. To shaiɗan ne ke sa suke ma juna wahayi, musamman zamanin wayan nan, sai ka ga yaro shaiɗani ya yi ma wani yaro shaiɗani waya, dandanan sai ka ga an je an haɗu. Yarinya shaiɗaniya sai ta ma shaiɗaniya ƙawarta waya, sai a haɗu. To shine nan Allah ke mana bayani, sashin su ne suke masashi wato ainihin wahayi. Kuma wannan haka ake duk wani wanda zai da'awa ko yanzu, malamai su ne magada annabawa, to ba malamin da zai da'awa bisa sunna, bisa hanya ta gari, sai an sa masa maƙiya, sai an sa mai ‘yan adawa wanda za su riƙa zagin shi, suna suka yi, suna aibata shi ba tare da haƙƙi ba. Haka nan za su yi ta yi. Sai Allah ya ce inna rabbaka lazu magfiratin, ubangijin ka ma'abucin gafara ne, ma'abucin gafara ne. Idan duk abin da kake yi na shaiɗanci, kai ɗan adam ko kai aljani, idan ka tuba sai Allah ya gafarta ma ya shafi. Ah, ba Allah cewa annabi cewa ko zunubi ya taɓo sama don wajen yawan shi kenan. In ka ce ka tuba, Allah sai ya shafe maka shi kafin ya damƙe ka. Shi yasa sai Allah ya ce wa zu iqabin alim. Kuma Allah ma'abucin kamu ne mai raɗaɗi. Idan baka tuba ba, duk wa'azin da ake kana fama da shaiɗanci a matsayinka na mutum ko aljan, to kamun Allah mai raɗaɗi ne, ba irin kamun nan ba ne na ɗan adam a saka a kurkuku a tsare, wata gwamnati in ta zo taimaka afuwa, A'a, a je a ɗaure ka, idan corona ta zo a ce duk a fito da 'yan kurkuku saboda cunkoso, shikenan ka fita ciki. Wancan babu kamun Allah, kamu ne kawai, ka'idar kenan. Ko ka daina shaidanci ka bi Allah, shikenan ka tuba, Allah mai gafara ne, sai gafarta ma ya sa ka wuta, ya sa ka aljanna. Ko kuma ka ƙi ka ɗore har ajali, to Allah zu iqabin alimin, ma'abucin kamu ne mai raɗaɗi. A wata yar cikin Suratul Furqan Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimina. Haka nan muka sanya wato ga kowane annabi muka sa mai aduwan, ‘yan adawa, minal mujrimina, daga mujrimai. A dinga fama ka ga annabi, ‘yan gidansa, ‘yan uwan mahaifinsa suka fara masa mujrimanci. Abu Lahab da haka da ya tara su shi ya fara cewa alihaza jama'atana, yanzu kawai dan ka gaya mana ba abin bauta sai Allah, shi kinan dama da wannan ka tara mu, tabballaka. Kaga shi ne baffansa, shi ya kamata ya fara karɓa, amma shi ya fara tawaye. Ƙuraishawa jininsa, tsatsansa su suka fara masa tawaye. Haka to har yau har gobe za ka ga mai da'awa yana da'awa, in ba sa abu na kusa da shi su za su fara kangare masa, su za su fara fanɗare masa, saboda wannan ƙa'ida da Allah ya faɗa mana a nan. Kuma za ka ga ana wannan zukhrafal qawli ɗin gurura, duk abin da ake faɗi na wahayi da ayoyi ba sa fahimta, amma abin da shaiɗanin ke gaya masu sai shaiɗan ya riƙa zayyana musu shi. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Ubangijinka ya so ba za su aikata abin da suke aikatawa ɗin ba, wato da sai su daina kenan, sai su dawo kan ga hanya. Sai saboda haka ina abin nan ya riga ya tabbata a kansu. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'adhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wasu kalmar nan ta Ubangiji ta riga ta tabbata a kansu, la amla anna jahannama min aljinnati wan nas. Allah ya rantse wallahi sai ya cika wuta da mutane da aljanu. To wasu wannan kalmar ta hau a kansu, shi yasa la yu'minuna, ba za su imani ba duk wa'azin da za a yi. Allah ya ce walau ja'adhum kullu ayatin, kowace irin aya za a zo musu da ita ta wa'azi da nusarwa da nunawa, ba za su yi imani ba hatta ya rawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi ga ta nan ƙarara. Ba lokacin kuma za su yi nadama, wayyo a mai da mu duniya za mu gyara, ce ina babu sauran gyara, an gama, an gama. Duk wanda ya riga ya mutu bai tuba ba, bai ba abin da yake ba har ya kai irin wannan lokaci, to wallahu musta'an, ya shiga wani yanayin da sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Ya zo cikin wato ainihin Waraqatu bin Naufal yake ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi da manzanci, yake cewa innahu lam ya'ti ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. Ba wani wanda zai zo da irin kwatankwacin abin da ka zo da shi ɗin nan face sai an yi adawa da kai, sai an yi adawa da kai. Ma'ana kenan tun wannan lokaci shi ya ba da labari annabi abin da ya zo da shi gaskiya ne. To ko duk gaskiya an zo da ita ba kowa ke karɓar ta ba, sai an sami wani ya yi tawaye, sai an sami wani ya fanɗare. To su shaiɗanu da aka ce shaiɗanun mutane da aljanu suke cewa to wai akwai yaya shaiɗan yake ne? Ah, ai shaiɗan shine malamai suka ce wa shaiɗanu kullu ma kharaja an nadhirihi bi sharri. Shi abin da ake nufi da shaiɗan, wanda zai balle ya fitar ma wanda yake kama da shi, ya fitar mai, ya fuskance shi da shari. An aiko annabi, sai kuma wani can ya bullo ya riƙa faɗa da wannan abin da aka aiko annabin da shi. A'a, wani ya tashi yana wa'azi a bi sunna, a bi Allah, a daina shirka, sai wani shi kuma ya bullo ya ce a'a, faufau kar a daina. To wannan shine shaidani. Wanda shaidani babban can Iblis wanda aka fitar daga aljanna kuma aka tsine masa albarka, to yana da wazirai, yana da mai ake kiransu zuriya daga cikin mutane da aljanu, yana da 'yan baranda daga cikin mutane da aljanu, kuma su suke masa hidima. Malamai suka ce shaidan yana da wata kujera a cikin teku, yakan aji, sai wakilansa da ya watsa a bayan ƙasa sai ya je ya zauna, sai ya ce su zo su yi mai bayani, su ba shi rahoto, rahoton abin da suke na ɓarna cikin al'umma. Wani ya zo ya ce ni na sa shi ban bar shi ba sai da na sa shi je zina.
Sai ya ce to ka dai amma hayo baka kai ba. Ce ni ban bar shi ba sai da na sa shi ya saba ma iyayensa. Wani ya ce ban bar shi ba sai da na sa shi ya shirka, ban bar shi ba sai da na sa ya kisan kai, ban bar shi ba sai da na sa ya saki matarsa. Sai shaiɗan ya ce kai, amma kai da ka sa ya saki matarka, wato matarsa, babu shaiɗani irinka. Saboda mai aure da shi ake samun zuri'a, da shi ake samun hutu, da shi ake taimakon juna. To ya shiga ya fita bai bari ba suka zauna tare sai da ya raba su. Ba wai waɗancan ma ba su yi mai aiki ba. Shi shaiɗan kullum babban abin da yake so a haɗa Allah da wani wajen bauta. Dai shi yasa yake da matakai daban-daban yadda yake kafa tarko, yadda yake kama mutane. Shi yasa kullum ka ji tsoro daga wato shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Shi yasa muke neman tsari kullum tunda aka saukan ma da annabi da ainihin mu'awwazatani, shikenan ya huta. Qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Cikin bi rabbin nas ce kake cewa me? Min sharril a ina ne? Min aljinnati ko? Eh, waswasil khannas. Sannan sai ka ce min aljinnati wan nas. Daga sharri, wato sharrin mai sanya waswasi a cikin kiraza shine wa? Shine babban shaidani wanda zai sa maka waswasi, ka riƙa jin duk abin da kai ba daidai ba, kai akwai ma Allah kuwa, wutar nan da ake faɗi akwai ta, duk ya sa maka shakka, ya sa maka waswasi. To sannan kuma kake neman tsari daga me? Wato sharrin shaidanu daga suke cikin mutane da kuma da suke cikin aljanu. Wannan kullum shi yasa annabi sallolinsa in ya gama kan ya tashi sai ya karanta su, askar ɗinsa na safe sai ya karanta, na yamma sai ya karanta, in zai kwanta bacci sai ya karanta su, su qul huwallahu, su falaki, sun nasi, saboda kullum fitinar sharrin wato wanda yake bai jin tsoron Allah ba kaɗan ba ce. Shi shaiɗan wancan ba zai zo maka ba sai dai ya bazo wato ‘yan barandan shi. Allah ya tsare mu. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ma minkum min ahadin illa wa qad wukila bihi qarinuhu min aljin. Ce ba wani a cikin ku face an wakkala masa ƙarininsa daga cikin aljanu, wato shaiɗan kenan. Sai ainihin faƙila, sai aka ce wala anta ya Rasulallah, hakka ya manzan Allah? An ƙala, sai ya ce wala ana illa annallaha a'anani alaihi fa aslama. Ya ce har ni ma akwai shaiɗanin da ke tare da ni, sai dai ni Allah ya taimake ni akan shi ya musulunta. Fala ya amurni illa bi khairin, baya umarta ta sai da alkhairi. Fa kaga wannan hadisi in ka ji shi akwai ban tsoro, ka ce kai kafi ƙarfin shaiɗan, kai kaza, kai yawan sallah, yawan karatun Qur'ani, ina shaiɗan zai iya zuwa maka kuma ya halaka ka. Saboda kowa yana da shaiɗanin shi, yana nan yana ƙoƙari ya ja ka. Aka ce haka ya Rasulullah? Ce hanni sai dai ni na fi ƙarfin nawa, Allah ya taimake ni ya musulunta, shikenan bai umarta ta sai da alkhairi. To kaga mu namu ba mu sani ba, musulmai ne arna ne, sai dai mu ta addu'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko? Wannan ayar kenan Allah ya ce fadharhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su kawai da abin da suke kirkira na ƙarya suna faɗa. Walitasgha ilaihi abidatul ladhina la yu'minuna bil akhirati, har wa yau zukatan waɗannan da ba sa imani da Allah, walitasgha ilaihi, za su karkata zuwa ga shi zukhruful qawli, zancancan na ƙayatarwa da shaidanu ke ma junansu wahayi. To sai ka ga wanda ba sa imani da Allah, sai ka ga mai zukatansu suna ta karkata. Yanzu ka dubi kaɗe-kaɗen da ake yanzu da bushe-bushen da ake, waye za ka ga suna sha'awa suna jin daɗi? Wanda suke akwai shaiɗan tare da su, akwai fasikanci tare da su, sai ka ga son kiɗan suke, son waƙa suke, son shaiɗancin suke. Amma mumini ba abin da ya damai, ba ma ya so ya ji shi, sai ya ji ana disturbing ɗin shi ne kawai. To haka Allah ya ce za ka ga waɗannan da zukatan waɗanda ba su imani wato da ranar lahira, sai ka ga su kam sukan karkata zuwa ga wancan zukhruful qawli ɗin. Sannan wal yardauhu, kuma sai ga suna yarda da shi, da shaiɗan ya tsara masu magana ya zayyana masu, shikenan sai su hau. Abin da ake kira wato zayyanawa shine waswasi, a tsara maka abu kawai Kare ga kai kaza ɗin nan in kai zai fishe ka, alhali halaka ce, wato ainihin abin da zai kai ka ne ya baro. Dan shi shaidan haka yake, zai sa ka yi, in ka gama kuma sai ya koma yana kyalkyata maka dariya. Ba haka za a yi ba gobe kiyama? Ya ce Allah ya yi muku alkawari na gaskiya, ba ku bi alkawarinsa kuka aikata kuka nema ba. Ni ne muku alkawarin ƙarya kuka bi ni, yau ba ni da komai da zan ba ku, ni ma ta kaina nake. Ya yi masu dariya ya bar su nan, sai bawa ya tashi ba tsuntsu ba tarko. Shaiɗan da ya ja ka kake ga zai sa maka mafita gobe kiyama, sai ka ga babu. Allah da ya ce ka bi shi ma alƙawarin aljanna, shi kuma ka bi shi ba. Allah ka tsare mu da wannan nadama. Allah ya ce wal yaktarifu ma hum muqtarifun, ka ƙyale su su yi ta tsorurta abin da suka kasance suna tsorurta na zunubi da ayyuka na sabo. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
أفغير الله أبغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Na'am.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wato, afa ghairallahi abtaghi hakaman, yanzu wani Allah kuma zan biɗa zan nema a matsayin mai man hukunci tsakanina da ku? Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala, gashi shi Allah shine wanda ya saukar da littafi mufassalan, dalla dalla, a fayyace, komai ƙarara. Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbik, waɗannan da aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara kenan, su sun san lallai shi wannan Ƙur'anin saukakke ne daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya, ba wasa a cikinsa ba wargi. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu shakka. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kalmar Ubangijinka ta cika cif cif, sidiqan gaskiya ce, wa adlan kuma adalci ce, la mubaddila li kalimati, babu canji game da kalmomin Allah, abin da ya faɗi ya zartar haka ne ba canji. Wa huwa sami'ul alim, Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Wannan aya Allah Maɗaukaki yana so ya nuna mana su kafirai mushrikai kullum sukan so cewa a karkata zuwa ga abin da su suka karkata zuwa gare shi. Shi ne ake gaya ma annabi, qul li ha'ula'il mushrikina billah, ka gaya ma waɗannan da suke shirka da Allah, allazina ya'buduna ghaira, wanda suke bauta ma wani Allah, afa ghairallahi abtaghi hakaman baini wa bainakum, shin wani Allah kuma zan nema a matsayin mai man hukunci tsakanina da ku? In an ce hakaman, wato daidai yake da kace Hakim kenan. Hakaman wanda zai mana hukunci. Yanzu na tashi kuma wajen Allah zan nema, shine zai wani Allah, in aje shari'ar Allah, in aje hukunce hukuncensa, in nemo wani can constitution daban, wani tsarin zan nemo daban ba na Allah ba, in sa shi ne zai riƙa man guideline ɗina. Kamar yau rayuwar da ake kenan. Ƙur'ani da Allah ya saukan mana da sunnar da annabi da ya karantar da mu, yanzu ita za mu bari mu bi wani abin nan can daban, ideology na wasu wanda tsarinsu babu imani da Allah, tattalin arzikinsu, yan siyasarsu, zamantakewarsu, mu'amalarsu, dama Allah ba su imani da shi ba. To shi za mu aje, ko kuma mu aje hukuncin Allah da Ƙur'ani da sunna, mu ɗauko wani abu daban mu sa shi zai mana gadin ɗin rayuwa. Yau halin da muke ciki kenan, shi yasa ake cikin wannan ɗimuwar da ban kaura. An bar hukuncin Allah, duk abin da ya faru ba za a waiwaya a ce mai Allah ya ce, mai manzansa ya ce, ya za mu yi wannan abu da ya faru, ya taɓa samun magabata ya suka yi. Sai dai a zo a ɗauko me WHO ta ce, in dai ta ce shi kenan ya zama nassi, ɓangaren lafiya kenan. In ka da ɓangaren ilimi, me UNESCO ta ce, shi kenan shi ne.
Ko da kuwa ya saba ma Ƙur'ani da sunna. In ka dawo tattalin arziki, mai World Bank suka tsara, mai suka ce, Bankin Duniya mai suka tsara, shikenan mun yadda, mun san suwaye shugabannin waɗannan abubuwan. Ba za a dawo a kalli Ƙur'ani ba, mai Allah ya ce, tattalin arzikinmu ya za mu tsara shi ya dace da abin da Allah ya ce mu. Zamantakewanmu, mu'amalanmu, duk abubuwan mu, faɗi tashinmu, alaƙanmu da Allah, yaya shine afa ghairallahi abtagi hakaman, shin wani Allah zan nema kuma ya zama mai man hukunci a rayuwata ta yau da kullum? Faɗi tashi na duka. Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, gashi Allah shine ya saukar da littafi, fayyacaccen littafi Qur'ani, komai an mana bayanin shi. Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbik bil haqqi. Waɗannan da aka saukan ma littafi, Yahudu da Nasara, su sun sani wannan abin da aka saukan makan gaskiya ne daga Ubangijinka. Gaskiya ce, sun tabbatar, domin dama a littafin su an faɗi za a zo, za a aiko manzo, za a saukan masa da Ƙur'ani. To kai kar ka kasance daga cikin masu shakka. Annabi an san ba zai shakka ba akan wahayin da aka yi masa, akan dokokin Allah. Mu da ni da ku mu ake gaya ma kar mu zama masu shakka. A ce ma ga aya, ga hadisi, ka zo kana kai kawo, kai dai abin da kake so a gaya ma mai kafiran duniya suka tsara shi kenan, shi ka yadda da shi, shi kai imani da shi. To kar ka zama cikin masu shakka dan uwa, zo ka riƙe Qur'ani. Ga abin da Allah ya ce: wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adala. Kalmar Ubangijinka wato ta cika cif cif, sidiqan wajen gaskiya, duk abin da Allah zai faɗi gaskiya ne. Ƙur'ani kakaf in ka ɗauke shi, labaran da ya ba mu na abin da ya faru wanda aka ƙasanta mana, zamanin Musa da Fir'auna me ya faru, zamanin Adawa da mutanen wato ainihin Annabi Saleh da mutanensa, Annabi Hudu da mutanensa, duk me ya faru, Ƙaruna me ya same shi, mutanen Annabi Lutu, duk Ƙur'ani ya hakaito mana sidiƙan gaskiya ne. Hakanan kuma ya ba mu labarin abin da za a yi nan gaba, tashin kiyama, ya ba mu labarin wuta, aljanna, siraɗi, duka sidiƙan gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Eh, wa tammat kalimatu rabbika sidiqan, sai aka ce wa adlan. Zancen Ubangijinka da hukuncinsa in ya hukunta shi kuma adalci ne. Duk abin da Allah ya hukunta, ya hukunta in an kaza ai kaza, in kaza aka yi kaza ga hukunci, to wannan adalci ne. In mutum ya je sata, in an kama shi a girbe hannun shi in ya saci abin da ya kai rubu dinar. Wanda ya taɓa aure je ya zina a jefe shi, hukunci ne kuma adalci ne, ba zalunci ba ne. Wanda ya kashe wani a kashe shi, hukunci ne, adalci ne, adlan kenan. Wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adlan, komai adalci duk inda ka ji Allah ya hukunci. To yau sai aka ce duk a jingine su, a jingine su. Inda muke ɗan kallo muke jin daɗi, muna cewa su alhamdulillah suna kamanta Saudiya, su ma kullum yanzu sai ka ji an ce doka kaza sun share ta, dokar bulala kwanan nan sun share ta, dokar wace ce ita ma? Ha? Dai ita ma haka. Eh, haka gashi kullum yanzu su ma sai ka ji wai wai an fito da doka, an cire kaza, an cire kaza, wa iyaz billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai kalmar Ubangijinka ta cika. Yau da ita ake bi a duniya, da an zauna lafiya, da an sami mafita. Amma yanzu ku dubi yadda duhu ke dukan duhu, an rasa yadda za a yi, ya za a yi da corona, an rasa yadda za a yi. Iyayen duniyar ta je masu sun rasa yadda za su yi da ita, ba rigakafi, ba magani, wanda Allah ya so ya mutu shi kenan ya tafi, wanda kwanan shi gaba ya murmure ya warke. Haka ake ta yi ga ta nan. A dawo a koma a gyara a daina saɓan Allah, a'a, an kasa fahimtar cewa a'a, an jangolo fushin Allah ne. Allah ka sa mu gani. Allah Maɗaukaki ya ce la mubaddila li kalimati, babu canji ga kalmomin Allah, abin da ya zartar na hukunci babu canji, adalcinsa duk abin da ya haka yake ba a canzawa. Hukuncin Allah ba amendment, ba review. Nan ne duniya za a ce a koma constitution a sake dubawa. Wanda suka rubuta sun tafi sun saka bukatunsu, wanda suke a kai yanzu kuma suna so a sake review, Sake amendment, a cire doka kaza a saka kaza. Sai wannan to aikin ɗan adam kenan. La mubaddil kalimati. Shi Allah hukuncinsa babu ba, kalmominsa suna nan haka suke. Abinda yau muka kasa fahimta kenan, da aka ce maka zina haramun ce, zina haramun ce. Babu sadda za a canza ta, a zo a gyara mata suna a kira ta ba zina ba. Ka san yanzu abin da ake ta yi kenan ko? Sai ka ji an ce fyaɗe shine laifi, amma zina shiru, kuna ji ana magana ta? Kullum ƙungiyoyin duniya fyaɗe fyaɗe, ya kamata a riƙa hukunta masu fyaɗe. A'a, to saboda su a wurinsu mun an kama yarinya an zina da ita da ƙarfi shine laifi, amma inda yadda ta shi kenan wannan ba laifi ba ne. Ya la ilaha illallah. To kafin a yi fyaɗe ɗaya an yi zina 10. Kuma Allah ya da ai zina, wala taqrabu zina, Allah ya ce kar a kusanci zina. To kalmar tana nan haramun ce, haka nan riba haramun ce. Duk abin da wata kalma da Allah ya ce haramun haramun ɗin yana nan, wanda kuma aka ce a yi a yi. Shi yasa dole ne mu lura da wannan. Allah maɗaukaki yana umarni, ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Allah yana umartar bayansa da su yi kyakkyawa kuma yana hana su ga mummuna. Saboda haka kalmomin Allah dukkan su in Allah ya ce a yi to hakan shine daidai, in ya ce a bari to a bari shine daidai, domin baya hanawa sai abin da yake akwai fasadi a ciki. Duk abin da kaji Allah ya hana to akwai barna ciki, abin da kuma ya ce a yi to akwai alkhairi cikin abin. Shi yasa kullum ka bi dokokin Allah na yi ka yi, na bari ka bari, sai ka zauna lafiya, duniya ka sai ta maka kyau. La mubaddilil kalimati, babu canji ga kalmomin Allah. Laysa ahadun yu'aqiba hukumahu ta'ala. In Allah ya hukunci ba wanda ke zuwa bibi hukunci ya ce ka ya kamata a duba a gyara wuri kaza da Allah ya ba daidai ba ne, ba a yi ma Allah wannan. A duniya ne za a ce an yi hukunci nan, in ka ga dama ka ɗaga ƙara, in kuma waye ne wata kotun ta zo ta rushe. A can kotun Allah ba haka take ba. La fi duniya wa la fil akhirah. Hukuncin Allah ba mai bibiyar shi ya ce Allah bai daidai ba, ko a nan duniya ko a lahira. Wa huwa sami'u li aqwali ibadihi. Allah shine mai ji game da dukkan zantukan da bayansa suke. Yasa an zaka magana faɗi alkhairi ko kai shiru. Musamman yanzu ana azumin nan, kana azumi kana surutu, ka yi da wancan ka zagi wancan, to za ka wuni da yunwa ne kawai. Haka annabi ya ce. Babu buƙata ka ba abincin ka da abin shan ka muddin kana faɗin ƙaulin zur, ka zagi wancan, ka yi da wancan, ka yi annamimanci, to kawai yunwa kake wuni da ita, baka da lada wurin Allah. Yanzu wasu haka suke, musamman da aka tsara mutane a gida ɗin nan shiru, sai kuma a zauna ba za a ɗauko ƙur'ani a karanta ba, ba za a ɗauko wani abu na ilimi ba, ba za a je a yi muraja'a ba, ba za a ji wa'azi ba, a'a sai dai kawai a ta fira. Wannan fira a ta yi da mutane. To lallai mu sani Allah na ji, sami'un alimun, ko masani ne bi harakatihim, da motsawar kowane bawa, allazi yujazi kullu amilin bi amali. Allah zai sakan kama kowane mai aiki da aikinsa. Mai Allah ya ce?
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in tuɗi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka bi mafi yawan wanda suke ban ƙasa, za su ɓatar da kai ne ga barin wato tafarkin Ubangiji. Za su raba ka, za su ɓatar da kai an sabilillah, ga barin hanyar Allah. In yattabi'una illa dhann, domin mutane mafi yawan su ba komai suke bi ba sai zace-zace, sai zato, babu ba wai abin da yake na gaskiya ba. Wa inhum illa yakhrusun, ba komai suke ba face wato takhrisi, shine ainihin wato abin nan shaci faɗi. Kamar yadda ake dabino da in za a yi masu dabino yana sama ana so za a sai a zo a sai a nemo wanda suka iya takhrisi, kimantawa kenan. Wannan dabinon da Allah zai yi buhu nawa, sai a kalle a kalle sai a ce akila zai yi buhu 2, ko kuma a ciro shi a tara a ƙasa sai a ce da Allah kalli wannan tarin dabinon zai yi buhu nawa, sai su kalla su kalla sai ce zai yi buhu 7.
To kimantawa ne, in an dace buhu 7 yi 8 ko ya 6, ko bai kai ba ko ya haura. To wannan shine takharisi, abinda ba ka da tabbas. To mutane ba komai suke ba illa wato ainihin ya khursuna, sai ta shaci faɗi abinda ba su da tabbacin yadda yake. Inna rabbaka huwa a'lamu man yudillu an sabilihi. Lalle Allah shine mafi sanin wanda zai ɓata gabarin hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga wanda suke za su shiryu su bi hanyar Allah, hanya ta manzo kenan. Wannan aya za mu ga abin da take nuna mana. Shi yasa kullum malamai suna cewa ba da yawa ake gane nan gaskiya take ba. Kawai ka ga yuyu yuyu kenan, inda yawa yake yuhu ka ce to nan gaskiya take bari in bi. A'a, annabi ga abin da aka gaya ma annabi, wa in tuɗe akthara man fil ardi, in ka bi mafi yawan wanda suke a ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su raba ka, za su batar da kai daga kan hanyar Allah. Yanzu ka ɗauki misali 'yan adam da suke ban ƙasa, 'yan China, China ta fi ko'ina yawa a duniya. Menene su mafi yawan su? Kafirai ne. Allah ma ba su yarda da shi ba. Da corona nan ta zo cewa aka yi sun ga ɗan corona ta kama shi, banka mai wuta suke kawai su ƙarasa shi. Su ba ruwansu da wani waye warke, wani tausayi, na ruwan ɗan China da wani abin nan. Kafirai ne. To kaga su kenan. Ka tafi Rasha, su ma ba su yarda da Allah ba galibinsu. Ka taho America, ƙasashen Europe, Kiristoci ne mafi yawansu ko? Ka taho nan Asian country ɗin su ma, India wannan gasu nan da suwaye ne, gaba ɗaya population ɗin duniya in ka duba, akthara man fil ardi, za ka ga kafirai ne. To ka dawo cikin ma inda ake musuluncin, su ma masu musuluncin, ka ga yadda ake musuluncin. To shi yasa in ka ce wai da yawa za ka yi kalla ka bi, to lalle za a halaka ka. Kullum in wanda yake da gaskiya tare da shi ko mutane 'yan kaɗan ne, to ka bi gaskiyar, ba ruwanka da yawa. Annabi Ibrahim ba shi kaɗai ya zo ba, amma da yake yana tare da gaskiya Allah ya kira shi al'umma, la kira shi umma. Kaga ba wai yawa Allah ke kallo ba, shine me da yawa ma ce aka yi ma yawa yawan su ma ba sa imani, yawa yawan su ba sa godiya ga Allah. Ashe kaga kullum ba yawa zaka kalla ba, ai ni kaza nan su ne kaza, to ina ruwanka da yawa dan uwa? Haka aka gaya manzo, in ka bi mafi yawan su za su raba ka, za su batar da kai daga tafarkin Allah subhanahu wataala. Haka can cikin suratul Safat Allah ya ce ko wato walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin, haki gabanin su wato wanda suke gabanin sun halaka, kuma aktharul awwalina, da mafi yawan na farko. Ku dubi annabi Nuhu mana, mutanen sa duk kafirai sai wanda ya saka cikin jirgin nan, saura duk kafirai ne, aka zo da ruwan tufa aka shafe su ko. Haka in ka ɗauki duk kana duba, dubi annabi Ibrahim, mutanen shi da ya ta fama da su haka haka. To haka wata ayar ita ma cikin suratu Yusuf Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Wa ma aktharun nasi, me yawan mutane wanda suke walau harasta bi mu'minin, ko da ka so zama mu'minai din kana kwaɗayi ba za su zama ba. Annabi duk yadda yayi haka ya tafi ya bar wasu na kafircin su ko ba haka bane? To waye yanzu yau zai zo ya ce wai ya kai ka shirye da kuwa? Ai baka isa ka shirye da kuwa sai wanda Allah ya shiryar. Kai abin da aka ce maka kai dai nuna hanya, shirya ta irshadi aka baka, shirya ta a gane gaskiya abi tana hannun Allah. Shi yasa wanda Allah bai shirye ba baka isa ka shirye da shi ba. Wanda wato Allah ya shirye kuma ba wanda ya isa ya batar da shi. Allah ka shirye da mu, Allah ka ɗora mu kan hanya ta daidai. Wanda duk a to Allah shi yafi sanin batattu, shi yasa sai ka ga suna ta bin hanyar batan kuma ba da ka iya da su. Hakanan Allah shine masanin wato wanda suke kan shiriya, sai ka ga ya yassare masa hanyar shiriya din. Shi yasa aka ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowane akan sauƙaƙe masa yi ta bin abin da aka halicce shi dan shi. Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Me Allah ya ce?
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Na'am.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ربك هو أعلم بالمعتدين.
Na'am, Allah ya ce fakulu Mimma dhukira smullahi alai, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa wajen yanka kenan, in kuntum bi ayati mu'minin, in kun kasance da ayoyinsa kuke imani. Wato abin da aka ambaci sunan Allah yan yanka shi, to lallai wannan halal ne ku ci. Kamar wannan aya mafhuminta tana nuna kenan abin da yake ainihin ba a ambaci sunan Allah ba, shi kuma ba za a ci ba kenan. An gane da kyau. A wannan wata shubha ce kafirai na Qurayshawa suka zo da ita, suka riƙe cewa wato a shubhar tasu, kama kana wato yastabihu kufaru Quraysh min akalil wato mayitat wa akali ma dhubiha ala nusubi wa ghairiha. Su suka zo da shubha suke cewa wai yanzu ainihin ku kuna cin abin da kuka kashe da kanku, amma ba ku cin abin da Allah ya kashe? Ya haka? Ai kamata ya abin da Allah ya kashe shi za ku ci fiye da ma abin da kuka kashe da kanku. Mene abin da Allah ya kashe, me suke nufi? Mushe kenan ko? Shi ne. To kaga wannan shi waje ce kai abin fa nasu kamar akwai gaskiya. To shi ne wannan shuha tasu ake so a kore mana. Wannan abin da suke faɗi ai kaga ba haka ba ne. Sai Allah ce fa kulu mimma dhukira smullahi alai in kuntum bi ayati mu'minun. Ku ci abin da aka ambaci sunan Allah akan shi in dai kun kasance game da ayoyin Allah ɗin ku masu imani ne, kada a kama ku wata shubha. Wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alai. Me ya same ku ne ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba, aka yanka shi aka ce bismillah? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, gashi an riga an fayyace muku, an rarrabe muku abin da aka haramta a kanku. Wasu ayoyin ai an muku bayani menene haramun, illa maɗurirtum ilai, sai abin da buƙata mai tsanani ta kai ku ga cinsa. Wannan da an muku bayani nan ne kawai mushen da aka yi da ku ci, amma ba mushe su da suke faɗi ba, wai abin da Allah ya kashe ku ci ko kuma abin da kuka kashe ya haka. Ai ba a ce ku ci mushe ba, an fito an gaya muku mushe cin sa haramun ne, sai in kuna cikin tsananin buƙata, buƙatar da ka iya mutuwa in baka ci ba komai sai mushen, nan ne aka yadda a ci. Ai muku wannan bayanin ko? Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilmin. Da yawa daga cikin su mushrikai ko Yahudawa sukan ƙoƙari su ɓatar da mutane da soye-soyen zukatansu bighairi ilmin, ba da wani ilimi ba. Ka san mai shubha shi ba ilimi ba ne, ita shubha ruɗu ne kawai mutum zai tsara na ruɗu ya kawo, sai a ga kamar maganar tashi ta yi kama da gaskiya. To shine Allah ya ce da yawa yawansu suna ƙoƙarin halakar da mutane su ɓatar da su ga barin hanya ta ƙwarai ba da wani abu na ilimi ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mutadin. Lalle Allah shi walle Ubangijinka shine mafi sanin waɗannan da suke ta'addanci, suke ƙetare iyaka, suke faɗin abin da ba daidai ba. Wato a'lamu bi itida'ihim wa kadhibihim wa iftira'ihim, ƙaryar da suke yi su ce wai a ci mushe, ai shi Allah ne ya kashe shi, shi ya kamata a ci. Wannan magana ta maguzawa ce dama can tuni suke yin ta, ba daidai ba ce. Me Allah ya ce?
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Na'am, Allah maɗaukaki ce wa zaru zahiral ismi wa baɗina, ku bar wato zunubi wanda yake na fili da na ɓoye, duk wani abu na saƙo na fili da na ɓoye ku bar shi. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, lalle waɗannan da suke tsorurtar aiki na zunubi na saƙo, sai ji zauna bima kanu yaktarifun, da sannu za a sakan kama su da abin da suka kasance suna tsorurta suna aikatawa na zunubin, to za a sakan kama su. Wannan aya malamai suka ce can aƙidar kafirai sai suke jin su kamar zunubi wanda ake yi a ɓoye shine zunubi, wanda ake a ɓoye, a wanda ake a fili kai shine zunubi. Amma an a ɓoye ka je kai aikin ka ba wanda ya gani, to wannan ba laifi ba ne. Kun fahimta? Ma'ana idan mai laifi ya je laifi a ɓoye, to sai suke ga wannan ba laifi ba ne. Amma idan ka zo kai ƙarara, to wannan shine zunubi, shine laifi.
Sai Allah ya ce wa zaru zahiral ismi wa baɗina. Duk ku tarkata ku bar saɓo na fili da na ɓoye, zunubi na ɓoye da na fili a ba su, dukansu zunubi ne a wurin Ubangiji. Ba wani wanda zaka ce a wancan kaza, wancan kaza. Shi yasa Allah ya ce cikin suratul Araf, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ka ce masu kadai Allah ya haramta, wato harrama rabbi al-fawahisha, Ubangiji na ya haramta alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wacce ta bayyana da wacce ta ɓuya, duk zunubi na fili da na ɓoye gaba ɗayan shi haramun ne a wurin Allah, zahiran aw khafiyan, wanda yake fili ko wanda yake a bayyane. Ba za ka zo ka yi laifi a ɓoye ana ganin ka ka ce wannan ne za a rubuta ma zunubi ba. Ka je ka ɓoye ka yi ta saɓo ka ce wannan ai ba zunubi. Allah ne yana ganin ka, mala'ikunka suna gani sun rubuta, kuma zunubi na an tattalan maka. Shi yasa da saɓo na fili da na bayyane dukkan su saɓo ne, kuma a tattara a nisance su. Wanda shine yau ɗin zaka ga kafirai kamar shi suke ƙararawa. Harkar zinan nan kamar tabbatar da ita ake yi, ka je ka yi tunda ta yadda ka yadda. Amma fyaɗe shine tunda da ƙarfi kai, to wannan shine a kai ka kotu a yi maka hukunci. Kullum NGOs ɗin nan, ƙungiyoyi na wajen nan, kullum bayanin su kenan. Ya kamata a tashi a ɗau mataki akan masu fyaɗe. Ah, to su masu zina fa, su ba za a ɗau mataki a kansu ba? Kullum ci 'ya'yan shegu ga su nan sun yawa ana tayarwa, a haifi ɗan shege a yar ya zama bala'i cikin al'umma. Ya kamata mu gane.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Na'am, Allah madaukake ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba, domin shi wannan abin fasikanci ne, ma'ana haramun ne kenan. Me ake nufi abin da ba ambaci sunan Allah a kan shi ba? Shine abin da yayin da za a yanka shi aka ambaci sunan gunki ko sunan aljani ko wata iska, kamar yadda masu bauta ma aljanu suke yi tare da bokaye. Za a ce ka je za ka yanka ɗan akuya mai baƙin kai ko mai baƙin cibiya, sannan kuma za a yankan a kalli yamma, sannan a yi a tsaye, sannan kuma a kira sunan aljani. To wannan kar ku ci, domin ba ambaci sunan Allah ba, fasikanci ne wannan, kar ku ci. Eh, kun gane da kyau. Ko kuma a kwata-kwata ma ba ambaci sunan Allah ba, kawai a kama abu a dadara masa wuka a yanka, to kar ku ci. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kawai shaidanu ne suke ma junansu wahayi, wato waliyansu suke ma wahayi domin su ja da ku. Ita ce waccan magana da muka faɗi ta ɗazu, cewa me yasa ainihin kuke cin abin da kuka kashe, ku ba ku cin abin da Allah ya kashe. Kaga wannan shaidanu ne suke musashin su wahayi dan su kai zan su jayayya da ku. Wa yana da'tumuhum innakum la mushrikun. Idan fa kuka yi masu da'a, kuka bi su kan abin da suke yankawa na bokaye na tsafi kuka ci, to lallai kuma za ku zama mushrikai, wa iyaz billahi. Domin yadda da shirka mai shirka shirka ne, yana yi ka yadda, to kai ma sai ka shiga ciki. Wannan aya in muka duba za mu ga cewa ita ce wasu malaman suka ɗauka, suke cewa wato aka yi saɓani wajen abin nan biyu kan mas'alar wato ambatan sunan Allah akan yanka in za a yi, cewa a faɗi sunan Allah kan yanka sharaɗi ne na ingancinta, kun gane da kyau, ko kuwa shine aka sami wato ƙauli guda uku wurin malamai a imma suka saba. Ƙauli na farko daga cikin saƙon da suka ce bai halatta a ci yankan da aka yanka shi wato ainihin ba tare da an faɗi sunan, ba tare da an ambaci sunan Allah ba, da gangan ko kuma da mantuwa. Kun gane, da gangan ko da mantuwa in dai ba a faɗi ba suka ce ba za a ci ba. Kun gane wannan ƙaulin? A suka kafa hujja da fana Allah fa kulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alai. Eh, ku ci daga abin da wato abin farauta ku ya kama muku da kuma abin da kuka ambaci sunan Allah a kansa.
Sai ƙauli na biyu wanda su kuma suka ce wato sunan Allah, faɗin sunan Allah akan yanka ba sharaɗi ba ne. Kun gane da kyau. Suka ce fa in turikat amdan aw nisyanan la yadurru, in an bar shi da gangan ko kuma ainihin da mantuwa ba zai cutar ba, muddin musulmi ne yanka shi kenan sai a ci. Za a ci haka suka ce. Wannan ra'ayi Imamu Shafi'i da wasu da yawa ma daga cikin wato ainihin a'imma sun tafi akan wannan. Ibn Abbas ma ra'ayinsa kenan. Wato ainihin suka ce ai wannan fisk da ake nufi wato ainihin abin da shi ba ambaci sunan Allah ba, aka ambaci sunan wani abu na gunki, to shine aya take nufi. Saboda haka suka ce za a ci. Wasu ƙauli na uku su ne wanda suka ce su kuma wato in an bar ita sun faɗin sunan Allah ɗin da mantuwa, to wannan ba komai. Da mantuwa ka zo za ka yanka kazarka ko ragonka sai ka manta baka ce bismillah baka yanka, shikenan za a ci. Amma suka ce inda gangan kana sane ka ki faɗi, suka ce bai halatta ba a ci. Wannan su sun raba, inda mantuwa ne ba komai. Wannan wanda shi Imam Malik kusan wannan shine ra'ayin da ya tafi a kai. Wato in kuma shi ma Imam Shafi yana da irin wannan ƙauli ɗin, idan da gangan ne ba za a ci ba. Su ƙauli na biyu cewa suka yi ko da gangan ne ko da mamantuwa duk za a iya, in dai musulmi ne yankan. Kun gane da kyau. Su sun fi mai da hukunci akan musulmi, in dai musulmi ne yankan shi kenan. Na ga an nuna man lokaci a kamar ina jin ya cika, a nan za mu tsaya insha Allahu. Abin da mu karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da kuma ne kuskure Allah ya gafarta, Allah ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Allah ka sauka mana da ni'imarka, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Wanda duk suke taimaka mu wannan karatu Allah ka taimake su, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Yanayin da muke ciki Allah ka sani, ka yaye mana, kai ka saukar kuma kai za ka yaye, da kai muka dogara, kai ne mai yayewa. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka sauka mana da rahama, Allah ka yaye mana. Shugabanninmu Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka taimake su, ka ba su mashawarta na gari, Allah ka taimake su, ka ba su mashawarta na gari. Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ce ka ba su ikon binta, nuna musu ƙarya ƙarya ce ka ba su ikon guje mata. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.